Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatil wadudi kashfil gummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana, muku alkawari dama zan yi bidiyo a kai. Alkawari kaya ne, dole mutum ya cika ko da ɗaci. Masu kwaikwayo na, ina ganin ku a TikTok. Ku ci gaba. Abin da ba na so, kar ku karɓi kuɗi da sunana. Shine maganan kawai. In kun so ku yi mun ƙazafi, in kun so ku yi mun sharri, in kun so ku ga alheri a kaina, wannan ya rage naku. Abun da yake ni dai tsakanina da Allah ni na sani, Ubangiji ya sani. Naku bai dame ni ba, saboda ba ku da wuta, ba ku da aljanna. Babu abun da za ku iya ba ni. Duk abun da na samu Allah ne zai ba ni. To, ko ku gaya magana mai kyau a kaina ko ku gaya mara kyau, wannan ya rage naku. Sai dai Allah zai biya kowa da manufanshi. Ko kai mahaukaci ne, ko kai mai hankali ne, babu ruwan Ubangiji da hukuncin shi. In hukuncin ya zo, za a yi ma hukunci daidai da halinka. Ni bani da time na zauna ina gulman wane bai iya aiki ba, wane ya iya, wane kaza ne, wane a'a. Wane yana da kuɗi, wane bai da kuɗi, wane shine shugaban masu kuɗi, wane kaza kaza. Wannan duk shirme ne. Ka tashi ka yi aiki kawai. In ka yi aiki, in ka samu, za a kira sunanka. Ba ka yi aiki ba, ba ka yi komai ba, waye zai san ka ma balle ya kira ka sunanka? Mai gida, a rage kashe zuciya, a rage kashe zuciya, a rage shaye-shaye, a rage shashanci, a tashi a yi aiki, iyaye su huta su ma. Kana jariri sun riƙe ka, ka zo ka girma sun riƙe ka, ka kai kaciya sun ma, kai rashin lafiya an maka magani, ka zo ka kai aure an ma aure. Ya kamata mutumin nan ba za ka iya biyan su ba, iyayen mutum ba za ka iya biyan su ba. Amma kana share musu hawaye ko da yaushe, za ka yi albarka, 'ya'yan da za ka haifa nan gaba su ma za su yi albarka, su ma za su yi ma. Amma ka sa iyayenka a ƙunci, kar ka damu ma, ba za ka mutu ba sai kai ma yaranka sun sa ka a ƙunci. Wannan nufi na Ubangiji ne. To ni ka zage ni da ka yabe ni, oho, duk yanda ka ga dama ka aikata haka. Bai dame ni ba, la salamata minan nas. Eh, la salamata minan nas. Ni bai dame ni ba ma. Ka so oho, ba ka so ba, duk abin da ka ga dama ka faɗa. Wannan belbela da gidan belbela ne. 'Ya'yan belbela da gidan belbela. Bari in nuna ma. Kaga wannan yaron belbela ƙarami ne, ya bushe. Wannan gidan belbela ne. In ka samu belbela ya mutu a kan gidan mai gida, ga arziki, ga samun duniya, ga samun biyan buƙata, ga samun tsugugun kuɗi, yawanci ba za ka gani ba. Za ka samu yaron ya faɗi a ƙasa ne ya mutu, amma a kan wannan ana samu, ba kowa ne yake samu ba. Sai masu kiwo, wanda sun san daji sosai, su za su iya kawo ma. Wannan yanzu idan na gaya maka inda aka ciro su, ba za ka iya ganewa ba. Idan na gaya ma nawa muka kashe kafin a kawo wannan, ba za ka iya ganewa ba. Wanda ya haɗa wannan abun a yi mishi aikin, na gaya ma kuɗin da ya kashe yanzu, zai wuce tunaninka. To, ba sai na faɗa ma ba, ka yi wa kanka. Kar ka zo wurina ka ce na yi maka. Dalilin da ya sa zan zo in bashi ya gani, ya samu duniya ya ji daɗi, ina tausayin 'yan adam. Na ce bari in ba 'yan adam, mutanen duniya su ma su huta. A yanda nake gyarawa, ina gyara wannan gyara ɗaya, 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 gyara kala bakwai. Gyara ɗaya zan ba ku, sauran ni nake yi. Idan na yi niyya wannan ma zan zo in bayar. Amma wanda na yi niyyan bayarwa yanzu shine, kaga gidan belbela da jaririn belbela, ko ya faɗi a ƙasa ko yana sama, amma na saman da na ƙasan bambancinsu saurin aiki ne. Kaga wanda ya mutu a cikin kejin, in ka samu kejin ka haɗa su ka daka su, su empty su biyu ne kawai za ka daka. Idan ka daka ya yi laushi ka shanya, ka dinga zuba wuta ka gani. Macen da bata samu haifuwa ba kwata-kwata, don Allah Hajiya, idan kika ji wannan ki gwada. Jaririn belbela da gidan belbela ki haɗa ki ƙona, ko kuma ki daka yayi gari. Idan lokacin al'ada ya zo, ki ɗauki garin magani ki zuba a babban daro, ki cika daron da ruwa, ki cika cikin daron, ki zauna kamar minti 30 shikenan, sai a zubar. Haka haka har al'ada ya ƙare. Idan al'ada ya ƙare ki lura ki gani.
Allah zai iya baki haihuwa. Idan kin fara samun yaro ma, in Allah da yawanci za su zo har bakwai. Kin gani? Baki je gun likita ba, baki je gun wani boka ko malami ya ci kuɗinki ba, fi sabilillahi. Wannan yana yin mallaka. Mallakan wannan yana da ƙarfi. Saboda a dabbobi gaba ɗaya, dabban da ya fi kowane dabba son yaro ba irin belbela a ciki. Belbela zai haifa jariri, zai yadda ka kashe shi tare da jariri, baya son barin jariri. In ka ga jaririn belbela kawai ya faɗo daga sama ne, ya zo ya faɗi a ƙasa. In ya faɗi a ƙasa ba ta tashi, ba za ta iya rayuwa ba saboda duk gashin jikinta bai fito ba. To kiyashi suna mammannuwa a jikin, kiyashi ne za su kashe. Shi yasa belbela idan har ɗansa ya faɗo daga sama, na cire tsammani. Yawanci ma suna mutuwa. Ɗakin belbela da belbela gashi ko ka samu na ƙasa. In kana son ka yi kasuwa, kasuwan ka ya haɓaka sosai, a san ka ko'ina. Kayan da kake siyarwa, duk kuɗin da ka sa a kai mutane su siya. Ko wani ya maka alƙawari bai cika ba, ko wani ya karɓi kuɗinka ya ƙi biya ka. Ire-iren haka, ko kana tare da ubangidanka ba ya kyautata ma. Mai gida, an zo wurin. Bari in bayar da na samun tukunna in zo in bayar da na mallakan. Don duka na iya, duka na san su. Haka za ki daka. In kin daka yayi laushi, ka daka yayi laushi ka shanya. Masara, a wannan wake inda ake surfa wake. Ai wake yana da wani dusa, dusan wake ba dusan da yake jikin wake ba. Karan wake, ai 'ya'yan wake suna cike a jere. To wannan karan da ka farka ka cire 'ya'yan, ba ana jefar da wannan wayansu kuma suna ba raguna ba. To wannan ne za ka daka ka kwaɓa da wannan. Mai gida, ka ringa hayaƙi da shi ka gani. Ni baran ce ma komai ba, amma in ka yi za ka gode wa Ubangiji wanda ya haɗa ka da ni. Za ka gamsu, iya gamsuwa. Gidan belbela da jaririn belbela ka haɗa ka daka, ka yi hayaƙi da shi, tab. Jama'a ka har sai ka gaji wallahi. Mata masu neman aure wanda ba su samu ba, ga jaririn belbela. Iya bakin nan ne za ki guntule. In kin guntule za ki daka sai ki haɗa da sabulun salo. Ki ringa wanka da shi. Na baki sati. Da yardan Ubangiji duk inda namiji ƙwarai zai fito Allah zai aiko miki da shi. Amma ni lokacin da nake gyarawa, kan gaba ɗaya ma nake ƙonewa. To kan kan ne zan kwaɓa da sabulun salo in ringa ba mutane a roba, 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 roba haka. Duk yanda kika ga dama za ki iya yi. Ɗaya ba. Na biyu, wanda yake neman hanyar tafiya, ba ka samu biza ba, ka buga ka rawa bai yi ba, ka nema ƙafan belbela ko jaririn belbela ko babba, wannan za ki ƙona. Idan kin ƙona ta, kan guza za ki nema shi ma ki ƙona ki haɗa duka biyu a kwalban turare dai ki ringa shafawa. Allah kina zaune sai dai ki ji wani ya miki hanyar tafiya. Wannan mun gwada, mujarrab ne, mun gwada ne. Ɓangaren mallaka, inda za ki iya mallakan mutum ko ubangidanki ne ko waye ne. Gidan belbelan da belbelan za a ƙona, shi ƙonawa za a yi. In an ƙona ya zamo toka, za a raba. Za a ɗauki kaɗan a ƙulla a leda. Ragowan za a zuba suga a ciki, suga kaman kwano ɗaya, a kwaɓa da suga, a kwaɓa da suga, ya kwaɓu sosai sai a kai gidan tururuwa. Wanda kake so ka mallake shi, ka kasance kana ransa ko da yaushe. Sai dai in an daina cin suga a duniya. In har ana cin suga a duniya to kana da daraja a idon mai shi. Sai dai in an daina amfani da suga a duniya. In har ana amfani da suga a duniya to kai ma kana raye yana raye. Bai isa ya ce ma kaza kaza ba. Za ka mallake shi ne gaba da baya. Idan ka zuba gidan tururuwa, ragowan da ya rage za ka sa a turare ka ringa shafawa. Wanda za ka zuba gidan tururuwan suga ake sawa. Wanda za ka zuba turare ka shafa ba suga ko rabin cokali zai yi. Mai gida, ka tambaye ni in baka, Allah ya bani su. Tari ne ban san ma adadinsa. Allah ya sa mu dace. Ba wai nuna kai ko fariya ba, no, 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 no. Na wuce gun da nake fariya yanzu. Na wuce gun da nake nuna kai. Bana neman customer, bana neman followers. Masu ɗaukan sirri na kuna juyarwa ku daina. Saboda alhaki kuke ɗauka. Saboda kun san kun bayar ba zai yi ba. Tsaban jin daɗin ba da fatawoyi har kuna juyar da nawa. Ku ce kaza, ku ce kaza, ku yi haƙuri. Ku bayar da abin da kuka sani, abin da ba ku sani ba ku bar shi. Allah ya sa mu dace. Na sun yi bidiyoyi da yawa kan wannan amma yanzu lokaci, time Akwai mutane, ina son hau live ma. Akwai mutane, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.